Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abdulkadir, kashi na 34. Fitowa ya har lokacin ran shaɓace yake jin shi, shi yasa ya ƙara yin wanka. Ya zagaya kan gadon ya hau ya kwanta. Bayan Nuriya ta juya mishi, tsintakan shi da bai damu da hakan ba. Wahida ce dai bata isa ta juya mishi baya ba ko me ya mata. Ko gajiya ta yi da kwanciyar za ta juya hannu, sai dai su yi musaya waje. Ko gajiya ta yi da kwanciyar za ta juya hannu, sai dai su yi musaya waje, ko a jikin shi take kuwa. Sai dai in bacci yayi, da ya tashi ya ganta sai ya kama ta ya juya ta. Ki kashe mana fitila, ya faɗi na juya kwanciyar shi. Yana jinta ta sauka daga kan gadon ta kaso fitilar ta dawo. Alam ya saka a wayar shi ya ajiye ta a gefe. Addu'ar bacci ya tofa a jikin shi ya limshe idanuwan shi, duk da alamun yunwa da yake ji. Karfe 3:30 alam ɗin da ya saka ya tashe shi. Sai da ya brush da alwala tukunna ya tashi Nuriya. Rigar kirki ya ɗauka ya saka a jikin shi. Yana ganin yadda ta koma kamar Kamfala ita ma. Sallan nafila ya tayar, yana yin raka'a huɗu. Sai lokacin ma Nuriya ta sako da kan gadon da kyar, ta shiga ban ɗaki ta wanko fuskarta ta wuce kicin. Miƙewa Abdulkadir ya fita shi ma ya nufi ɓangaren Wahida. Ya tura haɗi da sallama ya ko same shi a buɗe. Kwan ɗakin ya kunna ya saka ta rantsa idanuwanta sosai, alama hasken ya shiga mata cikin su. Kafin ta buɗe suna kankancewa akan Abdulkadir. Na ce ki dinga kulle ƙofa, ba kya jin magana ko wahi. Cikin bacci ta turo mishi bakinta har lokacin da alamun jan baki ja. Miƙa ta yi, muryar ta cike da bacci ta ce, "Na manta ne." Har ta Abdulkadir ɗin yayi saka ta yin murmushi. Kin fi so in ta surutu kan abu ɗaya kawai. Ya ƙarasa ya ɗauki Alƙur'ani daman shi ya je ɗauka, ya tako ya kashe fitilar. Gaban mun a kunne, Wahida ta faɗi. Sake kunna mata yi yana jin numfashi kamar yana son zuƙar iya kamshin da zai iya da yake cikin ɗakin kafin ya fita haɗi da ja mata ƙofar. Ɗakin Nuriya ya koma ya samu waje ya zauna ya buɗe Alƙur'anin ya soma karantawa cikin sanyin murya. Yana wajen Nuriya ta shigo ta ajiye musu plate ɗin shinkafa sai miya da ta zuba a wani kwanon. Sai da Abdulkadir ya karasa shafin da yake karantawa tukunna ya rufe Alƙur'anin. Sa Hajja kawai yayi addu'a sai iyalan shi da ƴan uwan shi. Yasar ne na farko. Janyo jikin shi ya matso inda Nuriya take zaune. Yanayin shinkafa a idanun shi ya ga kamar bata haɗu ba. Hakan ya saka shi ɗan ɗebowa cokali ya saka a bakin shi ya ɗan tauna ya ji ta gari-gari. Wallahi ba zan ci shinkafa a tsaitsaye haka ciki na ya kumbura ba, bata dahu ba. Ya faɗi gami da ajiye cokalin. Kallon shi Nuriya ta yi, ki ci a bakin ki. Da tun jiya kika dafa mana yanzu sai ki min kawai. Plate ɗin Nuriya ta ɗauka da sauri ta fice daga ɗakin. Dan duk wani abu na zuciyar ta gaya mata yake ta juye mishi shinkafa sannan ta kwantara mishi farantin tangaran ɗin saman kai, kowa ma ya huta. Ke ce da asara Wahida, dan ni ba wai ya dame ni ba ne. Da ta yi tunanin kwantara mai faranti ya mutu duk su huta. Cikin tukunya ta mayar da shinkafar ta ƙara ruwa ta yi tsaye. Idan ta koma ɗakin ya sake magana tana jin komai fito daga bakin ta faɗa mishi za ta yi. Sai dai in gaba zai saka kanta ya yanka ya yi. Ta gaji har cikin ƙasusuwanta. Ya fara fita daga ranta daga shi har auren, a wuya take jin sun mata tsaye. Ta kai mintuna 15 har sai da ta fara jin ƙaurin shinkafa tukuna ta kashe gas ɗin. Ko ta dahu ko bata dahu ba haka zai haƙura ya ci. Ko ya fito ya dafa wata. Sake zubawa ta yi ta ɗauka ta koma ɗakin ta ajiye. Dan ɗiba Abdulkadir ya saka a bakin shi. Ta ɗar suna ba kamar ɗazu ba, duk da bata kai inda Wahida take dafa musu laushi ba. Kallon shi Nuriya take yi tana jiran ta ji ya sake cewa bata dahu ba. Dan tabbas wannan karan za ta kwantara mishi farantin tangaran ɗin. Sai ta ga bai ce komai ba. Me ya ɗebo ya zuba a gaban shi haɗi da cakuɗawa. Ba sosai yake son abinci mai zafi ba. Hakan ne ya sa shi bai saurin kaiwa bakin shi ba. Ta riga shi zuba miyar ta juya ta ɗiba ta zuba a baki. Wani irin ƙarni ta ji cikin ƙofofin da suka haɗa bakinta da hancinta. Sannan miyar ta sauka cikin bakinta da wani ɗanɗano mara kan gado. Abdulkadir ta kalla da ya ciko cokali tana jin kamar ta ce mishi kai ya ci. Ya kuwa auna cikin bakin shi. Lokaci ɗaya yanayin fuskar shi ya sauya. Bai tauna shinkafa bai haɗi yana wani irin sauke numfashi. Har lokacin bakin shi a gauraye yake jin shi. Mama na musu abinci mara daɗi amma yana ciwuwa. Baka jin kamar zaka shaƙe ka wuce lahira. Kashe ne yake son ki yi Nuriya? Da raina yake son ki kashe ni? Abdulkadir ya faɗi yana ɗorawa da. Baki iya abinci ba, ban sanya ake ban sani ba sai yanzu. Wace irin miya ce wannan? Kai Nuriya ta sadda ƙasa, tana jin kunya da ta shiga ta danne ɓacin ran da take ciki. Shi yasa yake cewa ɗaukar miki yar aiki? Kai ta ɗan ɗaga mishi a hankali. Kai Abdulkadir ya jinjina dan abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne ba. Ba dan kar a taya ta aiki ba, ko dan baya goyon bayan mazan da suke ɗaukar wa matansu ‘yan aiki ba. Ko da babbar sallah yana mahajja magana a ɗauko Wahida ta soya mata nama. Bai ga dalilin da zai sa ya ci abincin yar aiki ba. Ki koya dan ni ba zan ci abincin yar aiki ba. Kallon shi Nuriya ta yi sosai, tana tunanin ta inda yake so ta fara koyon girki. Kowa yake so ta je ta samu ya koya mata? Kafin ki kashe ni dan Allah ki dinga mana mai da magi. Abdulkadir ya karasa magana da sigar roƙo yana ɗorawa da. Yanzu ma tashi ki zubo min da mai. Bata yi musu bata miƙe, numfashi Abdulkadir ya sauke na jin komai ya birkice mishi. Faɗa ya so yi sosai, amma ƙananan maganganu ba halayyar shi bace ba. Bai kuma saba komai sai ya yi magana akai ba. Sun samu matsala da yawa yau da Nuriya. Baya son su ƙara samun wata cikin daren nan. Dan ya san halin su ne, ko me zai faru iya su ne. Babu shi ɗan da za su laɓe a bayan shi tunda watan azumi ne. Bai shirya sanin yana da halaye marasa kyau ba. Gara ta sanya za ta yi ta koya. Ya dai cika da mamaki, ya ɗauka koyaye ne mata sun iya girki tunda abu ne da suke yi yau da kullum. Da mai ya ci kuwa yana maiwa da ruwa ya miƙe, yana jin yadda idanuwan shi suka yi zuru-zuru da bai kalli madubi ba. Bacci suka ɗan koma kafin asuba, sanda ya dawo masallaci Nuriya har ta sake komawa bacci. Shi kam zama yana yin azkar har rana ta fito, ya mayar da sallah raka'a biyu na nafila. Sai da ya wuce ɗakin Wahida ya samu tana linke da dumarta, da alama ita ma sai lokacin ta tashi. Dan ita ta saba mishi da yin nafilar bayan asuba, ko kaɗan ba ta wuce ta. Ta tunasar da shi tarin ladan da yake cikin hakan.
Yanzu har ta zame mishi jiki. Cikin sanyi murya ta gaishe shi ya amsa. Kun tashi lafiya? Sai da ta fara jinjina mishi kai tukunna ta amsa tana dorawa da. In ka je gida yau ka taho da fajar. Kallon ta Abdulkadir yayi sosai take kewaye yaron nata. Ni na ce miki zan je gida ne? Ki kira su a kawo miki shi. Kai ta girgiza mishi, ni kunya nake je ai. Dan murmushi, lalle yarinyar nan, ni ne sarki rashin kunya ko? Dariya Wahida ta tsinci kanta da ita girgiza mishi kai. Haka kike nufi mana. Ba zan je ba to, in kina kiwo shi ne ki kira su da kanki. Ya karasa magana yana juyawa dan bacci zai je yayi. Daman zai duba ya suka tashi ne. Dan Allah ka ɗauko min yaro na. Juyawa Abdulkadir din yana hararta, ya fice daga ɗakin ya ja mata ƙofa. Dariya take sosai, har ran shi ta san harara yake ganin yana yi, amma idanun shi ba su da girman da za su juya har su yi harara. Bata taɓa gaya mishi baya yi daidai ba, sai dai ta sha dariyar ta kawai. Ikram ta ɗauka tana cire mata kaya, don wanka za ta yi mata ita ma ta yi, sai su zo su yi bacci. Bacci ya hau wajen 12 sannan ya tashi, ya watsa ruwa ya fito yana zaune a bakin gado. Nuriya na kina danne danne a waya, don group ɗinsu an turo musu wasu laces masu bala'in kyau. Kuma duk wanda yake cikin group ɗin ya ce yana son guda ɗaya. Ita kaɗai ce bata ce a ajiye mata ba. Dan ta ji Hajiya Kaltumi mai sayar da kayan ta ce kuɗi hannu ne. Ba za ta bayar da bashi ba wannan karan, da sai ta ɗauka sai ƙarshen wata. Gashi kowa sai magana yake, ita ba za ta siya ba. Tana ta kallon su ne bata san me za ta ce ba ka arena ta. Masoyi, ta kira cikin sanyin murya. Ta saka Abdulkadir ɗin kallon ta. Kaga wani les, ta faɗi tana nuna mishi wayar. Kallo yana jinjina mata kai, yayi kyau. Ya amsa a taƙaice gami da ɗaukar tashi waya ya ajiye a gefe. Murmushi Nuriya ta yi don ta ga alamar za ta yi nasara. 42,000. Kai kawai Abdulkadir ya jinjina mata. Bai ce kuma bai ci gaba da danna wayar shi. Da sauri ta ce, in ɗauka za ka biya kuɗin? Dago idanuwan shi Abdulkadir yana kallon ta kamar ba ta da hankali. Wai me kika ɗauke ni ne Nuriya? A bishiya nake tsinko kuɗin ko me? Kin manta kuɗin da kika kashe min? Kin sa ni sai da na taɓa wasu da na ajiye don wani abu. Har kina magana in sai miki abin 42,000? Ina na gansu? Kallon shi take, in jikinta zai zama kunnuwa ba za ta taɓa yadda ba shi da su ba. Da caye mata ma ba zai bayar ba sai ya fi mata sauƙin yadda. Wai shi Abdulkadir ya cigaba da dannawa yana nemo text ɗin albashin shi. Ya ajiye wai kan gado yana tura Nuriya da ta ɗauka. Ban san kallon me yake min ba, amma ni ba wasu kuɗi gare ni ba. Kin ga albashi na nan duk watan duniya, a cikin nake duk hidimata. Katin gidan nan kuɗin allowance ne na wasu ayyuka. Haka motata ba wai albashi na ba ne. Su kuma sai a yi shekara ba a same su ba. Idan ban taɓa faɗa miki ba yau ki sani, ni ba mai kuɗi ba ne. Cikin layin masu rufin asiri ma a tsakiya za a saka ni. Abdulkadir ya karasa yana miƙewa ya fusge shi daga hannun Nuriya. Ya fice daga ɗakin ya bar ta a zaune ga baki ɗaya jikinta ya gama mutuwa. Tabbas yau kallon kitse ake marogo ne ya tabbata a kanta. Wannan albashin na Abdulkadir samsam ba shi ba ne burinta na hamshakin mai kuɗin da take son aure. Tab ɗin. Ta faɗa ranta a jagule. Kwata-kwata yadda ta hango Abdulkadir ba haka yake ba. Daga halayen shi har kuɗin shi. Ita da bata hango cikar shekara ɗaya a gidan ba tare da motar kanta ba. Da wannan ya galgalallen albashin yaushe ya tara kuɗin da zai siya mata mota. Wani kunci take ji yana taso mata tun daga yatsun kafa yana mata zaune a kirjinta. Har ma faɗa mata ke shi ba kuɗi yake da su ba. Dan kar ta sa ran zai mata wani abin arziki. Har ran da take jin babu wanda ya cuce ta sai Wahida, babu babban makira irin ta. Ita ta dinga nuna mata kamar tana cikin daular rayuwa. Ita kuma ta dinga mata hidima kamar Abdulkadir din wani hamshakin mai kuɗi ne. Ita ta ja mata duk wannan abin da take ciki, dan ita ta haska mata Abdulkadir din ta ga kyallin shi har ta kuɗe ta da auren shi. Amma da duk mintuna take ganin abin da ba ta so a tattare da shi. Gani ta bakin ciki zai mata katutu, ga wasu ɗin da ta buɗe har ta private Hajiya Kaltuma ta mata maganar sales ɗin nan. Hankalinta ya ƙara tashi, haka yasa ta janyo system ɗinta, drawer ɗin gefen gado ta janyo ta saka earpiece ɗinta a ciki. Ta ga wata leda da bata san ta ajiye ba. Dago ta ta ga kuɗi ne a ciki, sai ta zuciya ta yi wani irin dokawa. Warware leda ta ta zazzago kuɗin kan gado, ganin su ta da yawa sosai. Da sauri ta tashi ta samu kulli ta kulle ƙofar ta dawo. Kuɗi ne masu yawan gaske dan ba a daure su ba. Haka yasa ta tunanin da alama ana zarar su ne. Ta san Abdulkadir ɗin kan ciro kuɗi ya ajiye ana ɗiba. Dan ta sha zara kuma bai taɓa ganewa ba tunda bai taɓa yi mata magana ba. Duk da zuciyarta na dukawa, wani abu a ƙasar ranta na faɗa mata kar ta yi. 42,000 ta ƙirga ta ware su a gefe. Ko kwata kuɗin bata ga alama sun girgiza ba, ta san ba kirgawa zai yi ba. Da sauri ta gyara su ta mai cikin leda ta nannaɗe su kamar yadda ta gani, ta mai ta rufe drawer ɗin. Wanda ta ɗiba ɗin ta miƙe ta samu jaka ta zuba su a ciki, kafin ta zauna ta ji ana ƙwanƙwasawa. Da yake ta saba ɗiban kuɗin Anas ko ɗar ba ta ji, ta je ta buɗe mishi ƙofa. Bai ce mata komai bai raba ta yi wuce. Namiji munafiki, ta faɗi a ranta. Dama akan ce namiji ba zai taɓa nuna maka samun shi ba, yau ta ƙara yadda. Yanzu ya nuna mata wani alat kamar mai gaskiya, jibi kuɗin da ta gano. Dama tana tararrabin anya a ce ba shi da kuɗin da take tunani. Tana kallo ya buɗe durowa ɗin ya ɗauki leda ya sake zuwa ya fice. Ɗakin ta tura, ta koma kan gado ta ɗauki wayarta ta ba Hajiya Kaltuma ansa. Ni ban da kuɗi a banki, cash ne ban sanya za a yi ba. Gashi yau ba zan fita ba, ni nake da girki. Bayan mintuna 2 ba Hajiya Kaltuma ta amsa ta. Ki bani address ɗinki zan turo yaro ya zo ya karɓa. Tura mata ta yi ko ta koma kan gado ta zauna. Ko da kirgawa Abdulkadir ya gane an ɗiba sai ta bashi haƙuri. Faɗa ne zai yi sai ta toshe kunnuwanta ta ƙyale shi. In aka kawo les ɗin ta ɗaura a jikinta zai wanke mata haushin shi da za ta ji na ɗan wani lokaci. Ko mintuna 15 ba a yi ba, ta ga kiran yaron har ya iso ƙofar gida. Kuɗin ta ɗauka ta saka hijabi ta leƙa ta kai mishi. Sai da ya ƙirga a gabanta tukunna ta dawo gida. Tana jin wani abu ya ɗan kwanta a cikin ɓacin ran da ta shiga. Hamma ka san fa bani da lafiya gashi ana rana. Ina azumi ka fito da ni. Abdulkadir ya faɗi na mika mishi leda kuɗin da sun kai kwana 10 a ajiye a wajen shi. Dan ya ɗin yayi cinikin mota zai sake wata. Da ya ciro kuɗin sai cinikin bai yiwu ba, ina jin iyo komawa banki. Ya kuma san halin shi.
Ko hawaye ba ta ajiye mishi sai ya biya karɓa ya kashi. Amma idan Abdulkadir ɗin ne ba zai bashi ba. Yanzu ma dan ya ce ga mota an kawo ne an gama komai, kuɗin ne kawai zai ba su. Tashi motar ma har wanda ya siya ya ɗauka, tukunna Abdulkadir ɗin ya fito da kuɗin. Ya ɗauka ma ɗakin Wahida ya ajiye, dan ya je yana nema. Ta taya shi nema ba su gani ba, kafin ya tuna ɗakin Nuriya ya ajiye. Kai kamar ba soja ba? Kankance mishi idanu Abdulkadir yayi. Ina gida yanzu ka banni. Kuma ma dan ina soja sai aka ce duk wahala in dinga jure ta. Kai kawai ya sar girgiza mishi ya karɓi kuɗin ya ba su. Suna tsaye aka ƙirga 400,000 ne babu 42. Da mamaki Yasar ya ce, ban gane ba. Dan ya san kuɗin shi ya ciro su da kanshi. Eh, babu 42,000. Abdulkadir ya kalla yana faɗin, ka taɓa kuɗin nan ne Abdulkadir? Kai Abdulkadir ya girgiza dan bai ma ji me suka faɗa ba, hankalin shi na kan wayar shi da yake duba wani sako. Me ya faru? Ya buƙata yana mai da hankalin shi kan Yasar din. Wai ba su cika ba, babu 42,000. Dagowa Abdulkadir ya daga jikin motar shi, a ƙara kirgawa dai. Ya faɗi saboda baya son abin da ya fara zuwa kan shi ya tabbata. Mutumin kuwa bai musu gardama ba. Wannan karan duk a tare suka ƙirga kuɗin, babu 42,000. Wallet ɗin shi Abdulkadir ya zaro ya ɗauko ATM ɗin shi ya miƙa wa Yasar. Wani irin kallo Yasar ya watsa mishi kafin ya ce, ba na son iskancin banza da wofi. Kai Abdulkadir ya jinjina ya mai da ATM ɗin inda ya ɗauko. Ba tare da ya ce komai bai buɗe murfin motar shi, ran shi ya daɗe bai ɓaci irin haka ba. Abdulkadir, me ya faru? Ka fito daga motar nan mu yi magana. Yasar ya faɗi ganin yanayin fuskar Abdulkadir ɗin. Amma makullin motar shi ya murza ya tayar da ita. Duk maganar da Yasar ɗin yake mishi bai ji ba, ya figi motar ya hau titi. Tunda ta gama baccin safenta ta gyara ɓangaren ta tsaf, sannan ta yi wanka ta shiga kicin. Dan wanke-wanken da take da shi ta yi, Ikram na kwance cikin keken ta tana bacci. Fridge ɗinta ta duba ta ga tana da naman rago, kawai sai marmarin tuwon semo da miyar ɗanyen kuɓewa ya kama ta. Fito da shi ta yi dan ya huce yayi kankara. Ta ɗauki Ikram ɗin suka fito ta kulle kicin ɗinta. Ɗaki ta koma ta kira Naziru a waya ta ce ya siyo mata ɗanyen kuɓewa ya kawo mata. In ya zo sai ta bashi kuɗin. Hakan kuwa aka yi. Dadewar da ya har bayan azahar ya sa ta ɗauka ya mamanta dan ta san shiriri ta shi. Kicin ɗin ta koma ta samu kwando ta juye kuɓewa a ciki. Tana da yawa, in ta aje ma kafin ta sake yin wani tuwon za ta iya yin yaushi. Gara ta yi miyar ta saka a fridge, ta san za ta waiwaye ta. Ajiyewa ta yi ta wuce ɗaki ta ɗauko wayarta ta dawo. Tafsir ɗin Sheikh Albani ta kunna kan yadda zaka gyara ibadunka. Ta rage ƙarar daidai kunnenta tunda ba earpiece ta saka ba. Duk da ita kaɗai ce ta riga ta saba. In akwai abin da yake saurin sosa mata bai wuce tana zaune waje da wani ya kunna waƙa ko wani abin ya ƙure sauti ba. San mutane ba sa tunanin ko wanda yake kusa da su baya jin daɗin abin da su suke saurara ɗin, ko baya cikin yanayin son saurara komai. Wasu suna ganin ai Alƙur'ani ne, musamman lokacin azumi, kuma zaka iya shiga haƙƙin wani. Shi yasa aka sauƙaƙa da aka yi earpiece. Ka saka ka ji duk abin da kake so daidai kunnuwanka ba tare da ka takura wa kowa ba. Kuɓewar ta wanke ta ɗauko abin gogawa ta ɗaure shi ma ta ajiye sa a gefe, dan ta ga naman ya saki, gara ta ɗora shi ta dafa. Har ce ne ta ɗauko lokacin ba wahala gare shi ba. Gashi tana son dafa zoɓo. Aikin ta take a nitse ta ga gicin Abdulkadir da wani irin sauri da ya saka ta leƙawa. Yanayin tafiyar shi ya tabbatar mata da ranshi a ɓace yake sosai. Allah ya rufe asiri. Ta furta a hankali ta koma ta ci gaba da aikinta. Abdulkadir kuwa duk azumin da yake bai hana shi zara kai ta murfin mota yana wa mutane masifa a hanyar shi ta zuwa gida ba. Dan gani yake sun tare mishi hanya, sun hana shi isowa da wuri. Wai shi ma da ya sare ishe shi da kira kashe ta yi. Ba zai tuna ranar ƙarshe da ya ji kunya Yasar irin yadda ya ji yau ba. Tun da can ma akan Yasar ne ya fara sanin yana iya jin nauyin ɗan adam haka. Kanshi tsaye zai iya faɗa ma Hajja abu, har Abba ma ko ya tambaye su abu. Amma Yasar sai ya jima yana juya magana kafin ya samu ya fito da ita. Lokuta da dama yana jin kamar shi ne ya kamata ya fito a ciki ɗaya da Yasar. Su kwanta a mahaifa ɗaya saboda kusancin da yake tsakaninsu. Sai dai haka Allah yakan tsara lamura. Wani lokacin ma sai ka ga shakuwa tsakanin mutanen da ba su haɗa jini ba. Yasar na ɗaya daga cikin abin da yake gode ma Allah da samu a duk sallar shi ta duniya, tun da ya mallaki hankalin shi. Ta ina Nuriya take so ya fara haɗa idanuwa da Yasar ɗin? Me take so ya ce mishi bayan yau? Ta mishi abubuwa da yawa ƙanana da manya da ya ɗauki idanuwa ya saka mata. Abubuwan da take tsara ma kanshi ba zai ɗauke su a wajen macen da yake aure ba. Sai dai ita ɗin ba Wahida bace ba. Yana jin ranar da duk zai waiwayi abin da ta yi mishi, da wahala alaƙarsa ba za ta samu tangarɗa ba. Shi yasa yake kawai kai yana ƙyale ta. Yau ne ta kai shi saman katanga, ba jikin bango ba ma. Da shi ta taɓa da kuɗin shi ne, wataƙila ba zai ji abin da yake ji ba yanzu. Da kuɗin ma na wanne daban ya san in ya mai mishi zai karɓa. Duk abin zai zo da sauƙi. Kuɗin na Yasar ne. Kuma ko jiya sai da ya mishi mitar bashi da kuɗi ya ma Hauwa gyaran mota. Yana so ya ƙara tara wasu kuɗin ita ma ya sake mata wata. Zai iya yin abubuwa da 42,000 shi, ko kayan abinci zai siya ya ajiye. Ko ya hidimar sallah da take gaban cikin kwanaki ƙasa da 30. Abdulkadir na da tabbacin ba shi kaɗai ba ne yake tsara komai na rayuwar shi, ciki har da yadda yake kashe kuɗin shi yake tafiya. Bakin ƙofar ɗakin Nuriya ya tsaya na riƙe da handle ɗin ƙofar, idanuwan shi alamshe ko zai tuna wani dalili da ya sa zuciyar shi ta duka mata tun da farko, amma ya rasa. Ba halayenta ba ne saboda bai san su ba lokacin da ya fara santa. Bai san su ba lokacin da zuciyar shi take doka mata bayan ya rufe shafinta daga rayuwar shi. Bai san ko kaɗan daga cikin halayenta ba a lokacin da ya amince ma aurenta. Halayenta sun fito mishi ne bayan ya aure ta. A ƙasa da sati ɗaya bayan ya aure ta ya fara kula da su. Sun sake fito mishi ne bayan ta tare a cikin gidan shi, zama ya haɗa su. Ta saka shi fahimtar dalilin da ya sa mutane suke cewa zaka iya shafe shekaru da mutum, baka san ko da kashi 20 na halayen shi ba. Saboda akwai ɓoyayyun halayen da ba mutum ba ne yake ɓoye su don kar a sani. Ba sa fitowa ne sai zama na a kwana a tashi ƙarƙashin inuwa ɗaya ya kama suke bayyana. Auren Nuriya ya saka shi fahimtar abubuwa da dama, duk da ba ma zama yakan yi tunani akan hakan ba. Akwai kuma dalilin da ya sa akan auren Nuriya bayan ta tare, Hajji ta kira shi a waya tana ce mishi, soyayya ce take ɗiba ka yanzu Abdulkadir, kuma ita kaɗai bata isa ta riƙe aure ba. Akwai lokacin da za ku tashi ku duka ku nemi ɗigon soyayyan nan ku rasa.
Wallahi idan har ba ku gina zaman ku akan abin da ya girma soyayya ba, in kuka shiga cikin irin yanayin nan zai muku wahala ku samu daidaito. Ba zan ce maka kacokan zaman aure kan gina akan halaye ba ne kawai, amma su ɗin kan zama ginshiki mai girma na zaman aure. Ga ka ga Nuriya nan, ita ma ga ta ga ka nan. Ba baki zan maka ba, amma akwai halayenka da nake da yakinin Wahida ce kaɗai mace da za ta iya jurewa. Baya son ya tsaya tunanin haka ne a baya, dan zai saka tunanin cewa sai da kowa da yake son shi ya mishi magana akan auren Nuriya din yayi biris da su. Ko Yasir da ba shiga harkar juna suke ba sai dole, sai da ya ce mishi. Da yawan lokuta mukan so abin da ba alkhairin mu ba ne ba. Zaka iya son abu ka rayu babu shi, zaka iya kin abu ka rayu da shi, Abdulkadir. Dan kana son yarinyar nan baya nufin in baka aure ta ba wani abu zai same ka. Da yawan lokuta mukan yi haƙuri da abin da muke so dan zaman lafiyar mu. Shi ma ya watsi da shi, kashewa shi ma yi. Shi yasa duk wani ƙaramin abu da Nuriya za ta yi mishi baya daga kai. Ya san tunanin maganganun da kowa ya faɗa mishi kan aurenta ne zai danne shi. Ya kuma tsani kalaman da ke biyo bayan da na sani, na sai da wani ko wance suka faɗa min ban ji ba. Wani lokutan kuma sai ka ji ana daman an ce min kaza da kaza. Duk baya son wannan tunda ba za su canza abin da ya riga ya faru ba. Shi yasa yau yake tsaye bakin ƙofa yana sanya tunan kuma menene da zai saka shi ya dan sauka daga dokin zuciyar da yake kai. Ko da ko sharrin shi dan ne, amma azumi ake yi. Babu wani shi dan a cikin abin da yake ji sai Nuriya. Numfashi ya ja yana fitar da shi da wani irin ɓacin rai ya tura ƙofar. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, da yau labarin kamar ba zai zo ba, amma da kyar na daure ya samu. Ku yi haƙuri da abin da ya samu, kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 45. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi share a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.